Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, mai jama'a ya shige ciki cike da zumuɗi, domin ji yake yi kamar wanda ya shekaru bai sanya ta cikin idanuwansa ba. Wani bakon al'amari yake ji a tare da shi. A da shi ke nesanta kansa da kusantar dukkan wani abu da ya shafe ta. Amma yanzu kam zuciyarsa cike take da kwaɗayin son kasancewa tare da ita a duk wani saukar numfashi nasa. A cikin zuciyarsa yake fatan Allah ya sa yana zuwa ita ce za ta tare shi ta yi masa maraba. Sosai ya ƙudurce a ransa cewa zai yi yaƙi da koma wane ne wajen samarwa da zuciyarsa abin da take so. Ba zai taɓa gazawa ba har sai ya mallake ta. Don haka sabon wanka ya sheƙa, bayan ya fito kuma ya ɗan murza mai a jikinsa. Kana ya feffesa wa sassan jikinsa turare. Cikin kayansa na sawa ya zaƙulo wani lafiyayyen yadi black blue wanda aka yi wa ɗinki irin na zamani. Manyan kaya ba wani burge shi suke yi ba, don haka ne ma ya fi ta'ammali da ƙananan kaya ko kuma suits. Amma haka nan yau ya ji yana ra'ayin sanya kayan da zai burge ta. Yana kuma fatan ta yaba ko da a cikin zuciyarta ne. Wata bata taɓa yin kwalliyar da ya yaba mata ba, amma haka nan yake fatan ita da yayi kwalliyar domin ita ta yaba masa. Mata ma na ɗaukar wanka don su jawo hankalin mazaje. To me zai hana shi ma ya gwada, don ba tun yau ba ya san mutane da yawa na tankawa a duk sanda zai yi shiga ta manyan kaya. Shi ma ya shaida yanda yake wa manyan kayan kyau a duk lokacin da ya sanya su. Yau kuma ra'ayin kansa ne yasa zai yi shigar don ya burge budurwa. Tsayawa ya gaban madubi yana ƙarewa kansa kallo. Fuskarsa cike da murmushin da ba kowa ke samun sa'ar gani ba. Shi ɗin dai ba wani daban ba, shi fa Abdulkarim Ahmad mai jama'a shine yau yayi shiri na musamman ba don komai ba kuma sai don ya burge budurwa. Oh Allah, shi yasa jama'a kan ce kar Allah ya kawo abin da ba zai wuce ba, domin shi ma kansa bai daina mamaki ba, to ya kuma sauran jama'a za su ji a ran da komai ya fito sarari. Shi kaɗai ya kyalkyale da dariya ya nuna kansa da yake kallo a jikin madubi. Ka dai ji kunya AK, an dai faɗi ƙasa babu nauyi wallahi. Wai duk wannan gayin dan mace ka yi shi ko? Juyawa ya koma inda yake tara hulunansa, shi farabansa ma da ya sa hula a kansa idan ba fesan kaf ba. Ya san tun bikin wasi dan ko ɗaurin aure za su in ya kama dole idan su Musti sun matsa masa zai ɗauki hulan ne ya riƙe ta a hannu, shi ma in ma ya ɗaura ta akan nasa to fa na ɗan ƙanƙanin lokaci ne zai cire. Sai da ya ɓata lokaci wajen zaɓo wacce tafi dacewa da kayan da ya sanya, kafin ya yi mata kari ya kafa ta a kansa ya wani coko ta gaban goshinsa. Ho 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 jama'a. Kyau iya kyau, wanka iya wanka, wai yau yake ne ke gayo don ganin ya wabto zuciyar yarinya ko ta halin ƙaƙa. Ya fa wanku ya kuma ɗauku. Kaya kuma sun bi jiki sai zabga ƙamshin 'yan gayu kawai yake yi abinsa. Turarensa da ya san Minal na matuƙar ƙauna ya ɗauko. Ya dinga faffesawa kamar ba kuɗaɗe masu nauyi ya sa wajen saya ba. Agogo ya ɗauko ya ɗaura, sai gilashinsa shi ma kalar kayan jikinsa, takalmin kuma half cover ne ya sanya. Ɗas ya fito a AK ɗinsa, namijin da 'yan mata ke marari, babu abin da ya ɗauka sai makullin mota da wayoyi da kuma jakar laptop. Fitarsa daga cikin ɗakin ya yi daidai da fitowar Yusuf daga cikin ɗakin da yake sauka idan ya zo gidan shi ma. Ƙamewa ya yi ƙam kamar gunkin da aka sassaƙa aka ajiye a gidan tarihi, idanuwa a waje, baki a hangame, kallon ƙurilla yake bin AK da shi, cike da mamakin wannan sauyi na farar ɗaya da yake kan gani a tare da shi. Lallai ya yarda so na sauya mutum, don kuwa ga tabbaci nan a gaban shi a zahiri yana kallo. Girgiza kai yayi cike da mamaki, ya kai hannunsa guda ɗaya ya nufi gefen fuskarsa da shi. Kai jama'a, wallahi dai ashe ba mafarki nake yi ba. A lallai da gaske kake yi mutumina, wannan kalar gayo har ina. Gaskiya na yarda al'amarin nan ba na wasa ba ne. Da gaske aure kake so bana, irin wannan kamshi kamar mai shirin tada gari. Cogewa shi ma yake yayi yana zabgawa Yusuf ɗin harara cike da haushi ya ce, amma dai ka san agwagwa ta yi kaɗan ta ce za ta yi wa kwaɗo goron wanka ko? Shi kuma ra'ayina ne. Sanin kowa ne cewa tun ba yau ba dama ina sanya sutura duk kalar da nake buƙata kuma a san da na so domin jin daɗin kaina. Kar ka yi zaton dan na fara son wata hakan zai sa in canja tsarin rayuwata ne. Ya faɗi hakan yana hararsa fuska a cinkushe. A'a yaro, ina abin kisisi na faso a ido. Kana batun tsarin rayuwa, ai na tsarin rayuwarka kam yanzu sai dai mu yi fatan Allah ya daidaita al'amura, don kai kam tun da aka fara da haka Allah ya sa kar zuwa gaba muga kana tafiya kana sumbatu. Ko ka manta a yanda na same ka ne a ɗazu, kai kaɗai a gado sai wani uban murmushi kake yi.
AK bai bari ya gama furta abin da yake son faɗa ba, yawa wari filo ɗin kan kujerar da ke kusa da shi ya jefe shi da shi. Ya ce, ka san Allah Yusuf, bana son wulaƙanci. Kar ka ga na zauna na faɗa maka damuwata, ka nemi min rashin mutunci. Ba gara ni ba, kai ka manta lokacin da Saraki ya yi maganar aurenka har ciwon ƙarya sai da kai, amma dan ubanka ana kai maka matar. Ko wata 9 bata cika ba ta haihu, kuma wallahi sirri na amana ce a gare ka, ko su Musti ka faɗa wa Allah ya isa. Eh mana, ai dole kam ka ce amana, tunda ka san abin kunyar da kake guje musu shi kai ma ka jajibo wa kanka. Kai aini in ban ma faɗa wa gayin nan wannan zazzafan labarin ba, ai ina gani kaina sai na zagi kaina wallahi. Kai ma ka ji da kyau, labarin soyayyarka labari ne mai zafin da ba zan bayar da shi ba sai an sauke min manyan kuɗaɗe kafin na fesa wa dukkan wanda yake muradin saurara. Kana daga zaune zaka ga yadda zan kuɗance akan labarin soyayyarka da yarinyar can. Dariya har da mugunta haka Yusuf yake yi yana dukawa, yana ci gaba da kyakyatawa. Labarin soyayyar tawa ce zaka kasa a faranti kana saidawa? Yake ya tambaya cikin sanyin gwiwa. Me za a fasa malam? Mutuwar koko hisabi, bari ma ka ji in rantse. Na rantse da Allah ni Yusuf, sai masu Sadiq sun biya ni da tsada kafin na ba su labarin soyayyarka, dan ba duka zan ba su ba, gutsura musu kaɗan zan yi. Ato, alhaki kuma waye bari, malam ka zo kana yi wa mutane daɗin bakin cewa kai ka girma ƙananan yara, manyan matan ma sai ka zaɓa. To ya ne yanzu fa ya ake ciki? Ya ƙarasa maganar yana ɗage masa gyararsa guda ɗaya. Allah ya isa na wallahi. Cewar AK da bakinsa ya mace muris. Allah kam ai isasshe ne, in dai wannan ne ni ma kaina shaida ne, dan shi ya nuna isar nasa a kanka. Ta yanda har ka kasa lanƙwasa zuciyarka, kai saken da har ta kamu da soyayyar jaririyar yarinyar can wacce aka haifa a gaban idanuwanka. Amma dai ko ba ni ba, kowa ya ganka ya san shigarka ta yau ta sha bamban da na baya. Ko ka mance cewa kai ɗin fa ɗaurin aure ne kaɗai ke sawa ka yi shigar manyan kaya? Dan kai dai ko gaisuwar sarkai za mu je ba kasafai kake sanya irin waɗannan kayan ba. Don haka ma baba, kar ka wani raina wa kanka wayo. To menene a ciki dan ka yi wa abin da kake so gayo? Ta isa ne ai. Duk da kai ɗin ai ko babu gayin ma mai kyau ne. Amma ka kira Hajiya ka faɗa mata kana hanyar zuwa kuwa? Kai wai Yusuf ya kake min haka ne? Ya faɗa a yayin da ya coge hannayensa duka biyu dafa da kumatunsa. Gidanmu fa za ni, menene kuma na wani sai na kira Hajiya cewa ina tafe? Ya ƙarasa faɗa yana hararar Yusuf ɗin. Ai ka ji tsiyarka. To ai kai da ne kake da damar yi wa gidan shigar tsinke, yanzu kam ai farauta za ka je. Kaga kuwa zuwan ai ba na Hajiya ba ne. Kai ina faɗa maka fa, in dai kana son buƙatar ka ta biya cikin rufin asiri ba tare da ka kamu da hawan jini ba, to fa ba iya yarinyar nan zaka lallaɓa ba. Ya sun kai tsaye zan faɗa maka ka yi taka tsantsan da lamarin Hajiya. So samu ka ninninka kulawar da kake bata fiye da lokutan baya. Ka san dai Hajiya 'yar rashawa ce. Kar ka ga cewa kai na gida ne. Na tabbatar da cewa in baka damƙowa da nauyi kana miƙowa, to fa abin nan da ake kira gida bai ƙoshi ba shine zai ƙara faruwa. Sannan ka yi ƙoƙarin duk sanda kuka kasance tare, ka dinga sako mata hirar yarinyar nan a wayance. Ta yanda ita da kanta a hankali za ta fahimci manufarka akan yarinyar. Na san idan har ka shawo kan Hajjaju, to fa ka ci rabin yaƙin. Sauran ko daga kwance mu za mu ƙarasa maka wallahi. Ina faɗa maka hakan ne don na tabbatar da cewa yanda Hajiya ta yi tsayuwar daka wajen ganin bayan auren nan, to fa a yanzu na tabbatar ba za ta yarda a ƙara ba yarinyar wanda ba ta so ba. Ka kuma san Hajiya ba ta goyon bayan rashin gaskiya wallahi. Kar ka yi zaton idan yarinyar nan bata ba da goyon baya ba, Hajiya za ta yi mata dole. Ya faɗa a yayin da ya miƙa hannuwansa ya ɗaura a kan kafaɗar AK ɗin gami da jijjiga shi. To angon yarinya mu je ko? Kuma don Allah ka yi ƙoƙarin kama kanka idan mun isa, saboda kar zaƙewarka ta yi yawan da za ta fara tunanin ko murna kake yi da mutuwar aurenta. A dai ba ta kulawa sama-sama daga yanzu har zuwa sanda za ta sake da kai. Ina fatan ka gama kimtsawa. Ko kuma akwai abin da bai kammalu ba ne? Ya tambaya yana nuna masa ƙofar fita daga falon. A ɓangaren Hajiya kuwa bayan ta isa gida a farfajiyar gidan suka haɗe da Hajiya Jummai wacce dama tuntuni zaman jiran dawowar Hajiyan take yi. Dalilin ma da yasa ta ɗauko kujera ta ajiye a ƙofar sashen ta kenan. Takardun nan guda biyu kuma suna nan tare da ita har lokacin, ko da alama ba ta yi gigin buɗewa ba. A'a Jummai, kamar wacce dama take jiran dawowa ta, Hajiya ta tambaya. Babu shakka dawowar taki nake jira anti. Shi yasa ma na kasa zaman ciki na dawo waje ina jiran ki. To ai ga na Allah ya yi min dawowa. Yaron nan tsohon mijin Aminatu ya zo gidan nan kuwa? Ku ji fa Hajiya da wani zance, wai tsohon mijin Aminatu, sai ka ce wanda suka yi shekaru da rabuwa.
Ci gaba da magana ta yi, bata jira amsar da Jummai za ta bata ba. Don saurin da nake ta yi kenan in yi in dawo, kar ya zo bai same ni ba. Bayan ni kuma akwai jawaban da nake so in karanta masa. Don uwarsa ta ce min ta izo ƙeyarsa tuntuni yayo nan. Envelope ɗin nan guda biyu Jummai ta miƙa mata ba tare ta ce mata komai ba. Ya haka kuma, ni da na tambaye ki kuma kina miƙo min wasu takardu? Eh, ai saboda suna ƙunshe na dukkan amsar da kike buƙatar sani, shi yasa na miƙa miki. Yaron ya zo kam dan saɓani ma kuka samu, kin fita kenan shi kuma ya iso nan. Mu ƙarasa ciki sai in miki sauran bayanin ko? Hajiya bata karɓi takardun ba ko bata iya cewa komai ba, illa gaba da ta yi Jummai ta rufa mata baya. Sai ta nemi waje ta zauna ta nutsu kafin ta ce, "Mhm, ina jinki, ba ni labarin wani kalar ɗiban albarkar ya zo ya faɗa muku, don ganin idanuwan nan nasa a tsaitsaye ba kirki zai yi ba, shi yasa na so a ce mun yi gaba da gaba ni da shi." To ya za a yi anti? Ai sai dai haƙuri yanzu kam. Kuma ni ma ko da ya shigo ba mu ga juna ido da ido ba, don Aminatu ya sa aka kira masa ita ya bawa saƙon. Ta faɗi hakan tana ƙara ajiye wa Hajiya takardun a gefenta. Ke, ni fa karki ajiye min, ba fa tikitin aljanna ba ne da zan buɗe in karanta cike da farin ciki. Ke dai da kika saba karance-karancen ƙorafin masu ƙara a kotu sai ki karanto. Envelope ɗin da ke da nauyi shi ta fara ɗauka ta buɗe. Rafas ne na dalolin Amurka jere a cikinsa, bata tsaya duba ko guda nawa ba ne ta miƙa wa Hajiya. Kuɗi ne fa a cikin wannan, ta faɗa cike da al'ajabi. Kuɗi kuma, to kuɗin na menene? Wannan ɗin zazzage shi a ƙasa mu gani, hala ce masa aka yi ni ɗin ‘yan rashawa ce da zai kawo min cin hanci, ya ɗinke min baki da daloli. Idanta ta maida kan kuɗaɗen cike da mamaki. Jummai, kuɗi ne fa masu yawa, anya kuwa yaron nan bayan aikin soja baya haɗawa da fashi da makami kuwa? Ta tambaya tana faman zare idanu, a yayin da Jummai ta zazzage su kamar yadda take buƙata. Ita kuma ta ci gaba da ƙara ɗaɗɗaga kuɗaɗen don gaskiya kuɗi ne masu nauyi. Ga wata 'yar takarda nan, buɗe ta mu ji abin da ya rubuta, cewar Hajiya. Babu musu kuwa Jummai ta ɗauko takardar don ita ma ta zaƙu ta ji ko waɗannan tarin kuɗaɗen na menene. A fili fa za ki karanto, Hajiya ta faɗa. Ga abin da saƙon ya ƙunsa. Aminatu Minal, ina da tabbacin cewa a yayin da zaki kasance kina mai karanta wannan saƙon nawa, tabbas ba za ki karanta shi cikin farin ciki ba. Na sani cewa ni mai laifi ne a gare ki da ma sauran dangin da suka ɗau yarda suka bani wajen aura min ke, don suna da yaƙinin cewa ni ɗin zan kula musu da ke. A yau na kasance ina mai jin kunyar kaina, ina kuma jin kunyar kafatanin ahalina. Ba ma iyayenmu kaɗai ba, na san ni ɗin na yi asara mai girma wanda a kullum idan na tuna zan ci gaba da kokawa, domin na yi asarar macen rufin asiri. Aminatu, ke ɗin mace ce wanda kowane irin namiji zai yi fatan dawwamammiyar zama tare da ita. Kin min halacci, halaccin da bana zaton za a samu wata ‘ya mace da za ta iya kwatanta zama na shekaru a gidan mijin da yake a matsayin mijin aurenta, amma ya yi watsi da ita kamar yadda na aikata a gare ki. Kuma wai har ma ta daure ta kuma ci gaba da zama da shi ba tare da kowa ya ji ba. Don haka nake ƙara roƙon alfarmarki ki yafe min haƙƙinki da danne tsayin shekarun aurenmu, domin ba ni da wani kalma da zan yi amfani da shi wajen kare kaina. Tabbas ban kyauta miki ba, sai dai na ɗauki hakan a matsayin ƙaddarar mu. Ina fatan Allah ya yi miki sauyi da mafificin alkhairi a rayuwarki. Allah ya baki mijin da zai kula da ke kamar yadda zai kula da rayuwarsa. Zan ci gaba da kallon ki a matsayin ƙanwata. Na kuma tabbatar cewa zan yi matuƙar kewar da daɗin abincinki. Allah ya sa rabuwar mu ba zai sauya matsayina na yaya a gare ki ba. Ki kula da kanki fiye da yadda kika saba, ina miki fatan alkhairi. Sufyan Suleiman Ladan bracket Sarki. Wani uban tsaki Hajiya ta ja a yayin da Jummai ta kai ƙarshen karanta takardar. Oke, wato kuɗin girkin da ya sa ta dinga yi masa yana cinyewa ne ya biya ta ko? To ya yi wa kansa, don wannan kyautar dai babu lada kuma babu zunubi. Miji kuma yana raye zai ga ɗan ɗashashen mijin da takwara za ta aura, insha Allah. Shi dai kam ya tafka babbar asara. Buɗe min ita kuma ɗaya takardar in ji saki nawa ya rubuta mata, don kar ya zo zuwa gaba yana cewa matarsa yake so. Don wallahi ko da ya fi maye maita takwarata ta tsallake rijiya da baya ba za ta sake komawa gidansa ba. Ta ƙarasa faɗa tana sauke ajiyar zuciya. Buɗe ɗaya takardar Jummai ta yi. ‘Yar ƙaramar takarda ce a ciki, bata damu da jawaban da ke cikin rubutun ba, adadin sakin kawai ta duba. Saki ɗaya ne anti, saki ɗaya kuma? Wani irin saki ɗaya? Ni da nake sa rai da saki uku? To dai ya yi wa kansa, ya tafi can gayyar tsiya arna a idi. Duk su ke ɓata wa auren cikin dangi suna, gashi nan dai an yi ɗaya babu ƙari, ina ita kuma take? Labarin abin da ya faru bayan wucewar Sarki Jummai ta bata.
Ikon Allah, la ilaha illallah Muhammadu dan Abdullahi. Yanzu nan ita Minal ɗin ce ta zauna tana kuka uwa mai bakin uwa don an sake ta a auren je kana yi ka. To wai shi kuma kawai sai ya zauna yayi ta kallanta. Uwa ya samu majigi? Bai naɗa mata dukan da idan na dawo zan dafa ruwan zafi in gasa mata jiki ba. O ni Aminatu, an dai ci amana ta wallahi. Yanzu nan fi sabilillahi inda a can gidan nasa ta aikata wannan ta'addancin ba sai a ɗaure ni har sai igiya ta yi rara ba. Uban wa zan kalla in ce ba ni ce silar mutuwar auren ba yarda da ni? To ta je dan kanta, ni dai dama dan Allah nake yi. In ko ta matsa, tsab zan zame hannuwa na kaf a kanta wallahi. A yi haƙuri dai, magana kuma ai ya ƙare, sai dai a yi fatan mafi alkhairi a gaba. To ai yayi, yanzu ya za a yi kenan, kin san dai yarinyar nan ba idda ne ya hau kanta ba. Amma duk da haka ba za mu sake ta sakaka uwa tinkiya ba. Su kuma iyayenta ni dai babu wanda zan kira a cikinsu da sunan in shaida musu abin da ke faruwa. Su can dai su ƙarata, tunda uwarsa ta nuna min ɗaya kwafi ɗin takardar za su gabatarwa da iyayenta. Don na san ina zuwarwa da malam da batun nan sai ya yi tsalle kafin ya dare akan ni na kashe masa auren ya. Don haka ina nan a gidana su je can su ƙarata, ni kan babu ruwana. A wannan rana da yamma kamar yadda sarki ya faɗa, Salman ya kawo wa Minal motar da takardunta da komai da komai. Kyautar ta gigita Hajiya da Minal, don ita dai Minal gaba ɗaya bata sa aka ba. Hajiya ko tukwicin ₦20,000 ta bawa Salman. A cikin lokaci kankani sai ga Hajiyar ku na faman sawa sarki albarka. A can Kaduna kuwa tunda su uwar gida suka isa bata sarara ba, tana tsaye akan kafarta wajen ganin cewa sarki ya yi amfani da maganin yadda ya dace. Ranar farko da ya fara amfani da shi sosai ya galabaita don wani irin amai ya dinga yi mara kyawun gani, kafin daga baya jikinsa ya ɗumame da wani irin zazzafan zazzaɓi. Sai da ya kwana biyu a gida baya iya fita ko ina, hatta da sallah a cikin gida yake yin ta. Hakan kuma bai sa uwar gida ta tsagaita ba, dan dama baba dan magori ya shaida mata cewa duk abin da ya biyo baya kar ta damu. Allah da ikonsa dai a hakan tun idan ya sha magani yana sa shi amai da zafin jiki har a hankali ya zo ya daina. Ta kuma tsaya a kansa sosai wajen ganin ya kiyaye azkar ɗin safe da yammaci, ga kuma na falfalin dare da ita da kanta take tada shi a kowane dare. Lallai wanda duk ya riƙe Allah ba zai taɓa taɓewa ba, domin ko a hankali sarki ya dinga jin wani kalar nutsuwa yana shigarsa, sai ya ji ya koma kamar wani jariri sabon haihuwa wanda ba shi da damuwar komai. Sosai ya ji daɗin kasancewa da mahaifiyarsa a wannan lokacin, domin sosai take ba shi kulawa kamar ƙaramin yaro. Ita kuma sosai ta yi amfani da wannan damar wajen jansa a jiki tana kuma yi masa nasiha. Tsayin kwanakin nan kuma ko sau ɗaya uwar gida bata sako masa zancen Tima ko na Minal ba, shi kuma gaba ɗaya kamar wanda aka goge wa tunanin komai. A can Lagos kuwa Tima na can ta cika ta yi dam kamar ta fashe, domin dai kullum sai ta duba wayarta ko za ta ga kiran sarki. Dan da ita ta yi wa kanta alƙawarin cewa ba za ta kira shi ba. Domin dai ta saba a duk sanda suka samu saɓani shi ke neman sulhu ko da a ce ita ce ba ta da gaskiya. Ta yi zaton zai yi ta kiranta ne kamar koyaushe, ita kuma idan ya kira ba za ta ɗauka ba har sai ya baro komai ya taho don ya rarrashe ta. To gashi dai shiru babu kira kuma bai zo ba, ita kuma ta ce ba za ta kira ba. Ƙarin takaicinta kuma a jikinta da har yanzu ya ƙi dawowa mata lafiya. Gashi babu halin fita zuwa wajen Oba, shi kuma ba waya ce da shi ba, balle ta kira shi ta sanar masa halin da take ciki. Ko da uwarta ta tambaye ta cewar ta shaida wa sarki batun lafiyar nata, ƙarya ta yi mata da cewa baya ƙasa yayi tafiya, don ta ƙudiri aniyar ita kaɗai za ta yi wa kanta yaƙi, ba ta buƙatar abokin tafiya. To a kwana tashi dai babu wuya wajen Ubangijin al'arshi, domin kuwa yanzu haka an kai kusan kwanaki 10 da komawar Minal gidan Hajiya. Zamanta a gidan kuma bai hana ta zuwa makaranta ba, domin tsaye Hajiya take a kanta wajen ganin bata ɗaura wa kanta damuwa ba. Da zarar Hajiya ta ga ta zauna za ta fara wasu tunane-tunane na banza a cewarta, sai ta ƙaƙalo mata wani aikin ko hirar da zai ɗauke mata hankali. Don Hajiya ta ce bata ga abin tuni da auren jeka na yi ka ba. Har zuwa lokacin kuma Allah da iyawarsa a can unguwarsu babu wanda hankalinsa ya kai kan cewa Minal ba ta gidanta, domin yawancin lokuta dama in karatu ya sha mata kai takan ɗan ɗaga ƙafa da zuwa gidansu. Sai dai takan yi ƙoƙarin kiransa a waya su gaisa. Su kuma tunda sun san ba kasafai take wuni a gida ba, sai ya zamana babu wanda ya damu ya leƙa ta. Dan sun samu labarin cewa sarki ya koma bakin aikinsa. Malam kuma da idan shirin yayi yawa yakan tura a leƙa masa ita. A cikin satin nan tafiya ta kama shi zuwa garin Maiduguri, kuma dama idan tafiya ta kai shi can yakan yi kwanaki bai dawo ba, sai dai su yi ta waya da Minal ɗin. Lokaci-lokaci Minal ɗin takan kira Momi Hauwa Da innar yara don su gaisa, amma ba ta yarda ta nuna wata alama da zai nuna musu cewar akwai wani abin da yake faruwa ba. Milat da Maryam su kaɗai ne ta faɗa ma halin da take ciki, su ma kuma saboda yawan tambayoyin da suka dinga jera mata ne akan dalilin da ya maida ta zama gidan Hajiya. A zahiri sun yi baƙin ciki ƙwarai da gaske, sun kuma taya ƙawar tasu jimamin abin da ya same ta. Daga ƙarshe kuma suka yi mata fatan Allah ya sa hakan ya zama mafificin alkhairi a gare ta. Ita ko Maryam daurewa ta yi da cewa gwara ma hakan ko banza za ta samu damar warwasawa a bikin Milat, aure ba zai mata shamaki da komai ba. Hajiya dai ta kame kanta a gidanta, yayin da a gefe guda kuma ta kasa kunne ta ji ta ina maganar mutuwar auren Minal zai fara fitowa. Ta san dai dole in maganar ya fasu, dole kowa zai ji. Ita kuma ta shirya gwabzawa da kowa akan wannan maganar. To alhamdulillah, jikin sarki dai yayi sauƙi sosai, hakan ya sa uwar gida ta tattaro kayanta ta dawo Zaria domin fuskantar abin da ke gabanta na gabatar da takardar sakin Minal zuwa ga iyayenta. Shi kuma sarki bayan wucewarta shi ma shirin wucewa Kalaba yayi a wannan ranar, kuma har zuwa lokacin bai kira Tima ba domin sosai ya ɗauki fushi da ita. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.